Musulmi, mu kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki, mu san wane ne Allah. Wallahi jama'a, duk wanda bai san Allah ba, ba zai bauta wa Allah ba. Duk wanda bai san waye Allah ba, ba zai ji tsoron Allah ba. Duk wanda bai san waye Allah ba, ba zai iya girmama Allah hakikanin girmamawa ba. Allah mai girma ne, girman da babu irin nashi. Allah madaukakin sarki, a cikin siffofin shi da sunayen shi za ka fahimci Allah ya cancanci a girmama shi mafi girman girmamawa. A cikin ayoyin Allah madaukakin sarki da siffofin Allah ya kamata mu gane akwai razani da gargaɗi. Allah madaukakin sarki, Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kanshi da siffa ta qayyumiyya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah madaukakin sarki ya ce Allah shi kadai ne wanda yake babu wani abu wanda ya fi cancanta da abautawa bil haqqi da gaskiya sai dai shi. Allah shine alqayyum, wanda qayyumiyarsa ta kewaye duniya da abin da yake cikin duniya, wanda billahi allazi la ilaha illa huwa, zaman ka lafiya shine ka san Allah, ka san waye Allah, ka bi Allah, ka bi abin da Allah madaukakin sarki yake so kai. Idan ka kuskura ka saba dokar Allah madaukakin sarki, ka ki ganin girman Allah, to ko shakka ba za ka kiyaye dokar Allah ba, kuma sannan ba za ka yi tsoron Allah madaukakin sarki ba. Ka ji abin da Allah madaukakin sarki siffanta kansa da shi. Allah shine aljabbar. Aljabbar aka ce. Allah shine wa? Aljabbar. Allah shine alqahhar. Allah shine al-aziz. Allah shine al-mutakabbir. Allah shine al-ahad. Wannan duka siffofi ne da suke nuna maka Allah Allah ne, kuma Allah ya cancanci a bauta masa shi kadai. Allah ya cancanci a girmama shi. Allah ya cancanci a bi dokarsa. Allah ya cancanci a ji tsoron shi. Wallahi tallahi jama'a, idan ko duba siffofin Allah kadai sun isa su nuna muku Allah maɗaukakin sarki dukkan wani irin nau'in girma da zaka bashi, baka isa ka iya hakalto girman Allah maɗaukakin sarki ba. Zaka iya hakalto girman Allah ne gwargwadon iliminka da imaninka. Amma a haka mutane sun rena Allah, har ka ji wani zai yi magana wai ya ce in ba haka ba Allah ya tsine masa albarka. La haula wala quwwata illa billah. Kana musulmi kana kiran Allah ya tsine maka albarka? Uwa ta tsine maka ta bika, uba ya tsine maka ya bika, salihin bawa ya tsine maka ya bika. Ina ga wanda yake mahalicin waɗannan kuma idan ya tsine maka, shi kake fata saboda ka rena Allah? Da magana ta taso saboda ka rena Allah ka rinka Allah ya tsine maka, ko ka rinka in ba haka ba wutar Rahamanu ta cika, in ba haka ba wutar Allah ta kona ka, in ba haka ba ta kwaran kwatsa ta faɗo maka. Kai ka san kwaran kwatsa kuwa? Kai ka san me ake kira kwaran kwatsa? Saboda mutane sun rena Allah, suna ganin abin da Allah madaukakin sarki yake faɗi ba zai tabbata ba. Azabar Allah nan ji ake ƙarya ce, siffofin Allah nan gani ake ƙarya ne. Allah nan bai cancanci abota masa shi kaɗai ba. Allah nan Allah ne fa. Ka ji abin da ya faɗi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Ka ce musu Allah shine al-ahad. Ba a ce maka wahid ba ma, dan akan iya samun wahid a cikin ɗaiɗaikun abubuwa da mutane. Sai Allah yake cewa ahad shine ahad, kaɗaitaka mafi kaɗaitaka kenan, kaɗaitaka mafi girman kaɗaitaka. Allahu samad. Allah shine wanda yake abin nufi da buƙata. Watan Allah bai buƙatar komai a gurin kowa. Allah a wurin shi ake kai bukatu, kuma Allah madaukakin sarki ya biya. Lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifa ba, Allah ba a haife shi ba. Wannan idan kai kana da imani ya isa kadai ya nuna maka wallahi Allah Allah ne. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba shi da wani mataimaki. Allah a duk halittunsa da yayi bai taɓa neman shawara ba ko neman taimako ba na a taimaka masa yayi wani abu. Allah bai taɓa kirawo mala'iku ba duk tsarkinsu ya ce ku zo ku taimaka min in yi kaza ko ina neman shawara ku akan kaza ba. Allah bai taɓa kiran annabawa ba a jimlacensu. Allah bai taɓa kiran su a ɗaiɗaikunsu ba su zo su ba shi shawara ko su taimaka masa, duk da matsayin da suke da shi na ba sa wani abu sai abin da Allah ya umarce su. Allah bai taɓa kiran wani salihin bawa ko wani mumini ba ya ce zo taimaka min, ina so in halicci bishiya kaza, ko ina so in halicci jariri kaza, ko ina so in halicci dutse kaza, na kasa, Allah zo ku taimaka. Allah ya kira ya ce a zo a taimaka masa. Allah bai taɓa ba. Wannan kaɗai ya isa nuna mana Allah Allah ne. Jama'a, in baka san Allah ba, ba za ka iya kiyaye dokar Allah ba. Duk wanda bai kiyaye dokar Allah ba, ko shakka babu bai bi Allah ba. Duk wanda bai bi Allah ba kuma yayi bakar asara wanda sai dai la haula wala quwwata illa billah. Watan ana cewa mutane Allah saboda ba san girman Allah ba, suna saban Allah yadda suke so su saba wa Allah, suna wa Allah ta'addanci da kutse cikin al'amuran shi. Allah madaukakin sarki yana daga cikin gargaɗi da ya mana mu a jimlace mutanen duniya, yace ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane. Istigraqiyar magana ce, ba a ce muminai ba, ba a ce salihai ba, aka ce mutane.
Allah ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta wa Allah, Allah ɗin nan wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, sannan ku bautawa Allah wanda ya halicci waɗanda suka zo gabaninku. Watan Allah in mu kaɗai ya halitta a duniya, bai taɓa wata halitta ba, ya cancanci mu bauta masa. Allah dan ya ƙarfafa gwiwar mu, ya nuna mana ba mu kaɗai ba ne bayinsa. Allah ce kafin kuma na yi wasu. Watan Allah na buga mana misalin la'allakum tattaqun, domin ku ku ji tsoron Allah, ku gane lalle Allah Allah ne. Jama'a, duk wanda bai san Allah ba, ba zai taɓa kiyaye dokar Allah ba. Allah ya kira mu'minai a keɓance. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku mu'minai ku ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce wa qulu qawlan sadida. Duk zancen da za ku yi, ku furta abin da shari'ar musulunci ta yarda da shi. Ku yi zance mai kyau, zancen da babu hayaniya da ƙarya da ƙage da sabon Allah madaukakin sarki a ciki. Amma ka duba yadda mutane suke sakin bakinsu, su yi sabo da bakinsu, su yi sabo da gabansu, saboda ba su san waye Allah ba, ba sa duba girman Allah su bi dokar Allah gwargwadon yadda ya kamata a bi. To don haka in dai mutane ba mu koma muka tare a fadar Allah ba, billahi lazi fitintunu yanzu aka fara ganin su. Kuma na rantse maka da Allah, idan ka ji tsoron Allah da gaske, ka kiyaye dokar Allah da gaske, duk halin kunci da damuwar da mutane suka tsinci kansu, kai kuma zaka kwanta ka tashi ka zauna cikin natsuwa da kwanciyar hankali, babu abin da yake damunka. Da haka jama'a, lokaci yayi da ya kamata mu tattare kayan mu, mu koma fadar Allah subhanahu wataala, mu tattaru a fadar Allah, mu nemi gafarar Ubangiji, mu nemi yafiyar Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya koma fadar Allah ya tare, ko shakka babu ya dace. Allah ya gaya mana siffofin shi mabambanta. Allah ya ce fa shine Al-Qahhar. Akwai wani yini, yini mai cike da tashin hankali, yinin kiyama. Allah madaukakin sarki zai yi shelar da ba wanda zai iya bashi amsa. Allah zai tambaya ce limanul mulkul yau, waye wanda yake da ikon mallakar wannan yinin, waye shi? Babu mai amsawa. Allah da kanshi zai ba kanshi amsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lillahi wahidul qahhar. Mulki da mallakar yau wannan yinin na kiyama, yinin da babu irin shi, yinin da rana ba ta faɗuwa, Allah da kanshi zai ce ni ne mai mallakar wannan yinin. Allahu akbar. Wallahi jama'a, Allah Allah ne. Tashin kiyama kuma gaskiya ne. Wata rana manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce ta ƙofar gidan wata mata, sai ji tana karanta hal ataka hadithul gashiya, labarin alkiyama mai lulluɓe mutane da tsoro ya zo maka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yayi shiru, sai annabi ya ce haƙiƙa wannan labarin na kiyama mai lulluɓe mutane da tsoro ya zo min. Allahu akbar. Amma a wannan lokacin ana gaya ma mutane Allah, suna kafircewa Allah. A wannan lokacin ana cewa mutane ku bi Allah, mutane suna rena Allah, mutane ba sa girmama Allah. Manzon tsira annabin rahama Muhammad sallallahu duk da girman matsayin shi a wurin Allah, ya wuce ya ji ana karanta aya akan kiyama, manzon Allah sai da ya taka burke ya tsaya ya saurara ya jin abin da ta faɗi. Wannan kiyamar da ake faɗi mutane suna ganin ƙarya ne, ba za ta zo ba. Rana ce mai cike da tashin hankali, rana ce wadda za a zazzago rana ta dawo gab da kwakwalen mutane tana ta farfasa su. Rana ce wadda zufar ka gwargwadon zunubinka. Rana ce wadda take ta tonan asiri. Harara kadai ka taɓa yi wani sai Ubangiji ta'ala ya binciko maka shi. Kallon banza ka taɓa yi wani sai Allah ya nuno maka shi. Gulmar wani ka taɓa yi sai Ubangiji ta'ala ya nuno maka shi. Allah yake cewa iza zilzilatul ardu zilzalaha. Allah ce idan aka damki ƙasa, aka kama ta, aka girgiza ta, ta fitar da duk abin da yake cikinta mai nauyi. Wa qala al insanu malaha, sai dan adam mutum ya ce wai yau me yake faruwa da wannan ƙasan ne? Ita ba ta rufe asiri, komai sai ta fito da shi. Ka je gidan caca sai ta faɗa, ka taka ta, ka je guri kaza sai ta yi bayani. Allah madaukakin sarki ce fa wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da ka aikata na sharri ranar sai an bujiro da shi an bayyana maka shi. Wa may ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Haka kuma duk abin da kai na alkhairi shi ma ranar sai an bujiro da shi. Manzon tsira annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku yadda ku rena aiki na alkhairi komin karan ɗinsa. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Duk kukan wani abu na gari na alkhairi, annabi ya ce kar ku rena shi. Hatta ka haɗu da ɗan uwanka ka yi masa murmushi ya ji daɗi, annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sadaqatun. Manzon Allah sai yake cewa ka ɗebo ruwa ka zuba a randar masu shan ruwa, annabi yake cewa sadaqatun. Ka rinka tafiya akan hanya ka ga dutse ko kaya ko kusa ko kwalba ka ɗauke, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadaka ne. Annabi ya ce a zo kana tafiya akan hanya ka ga wasu sun shaƙi juna suna faɗa, ka tsaya ka raba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadaka ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ce kalma mai daɗi ma sadaka ce. Wato duk annabi yana gaya mana wannan Domin mu san hanyoyin da za mu bi mu kiyayi Allah madaukakin sarki, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu bi Allah mafi gaskiyar bi a daidai lokacin da mutane suka rena Allah, a daidai lokacin da mutane suka ƙi bin dokokin Allah, a daidai lokacin da ana kiran mutane zuwa ga hanya ta alkhairi su kuma suna bandarewa. Ya jama'a, ina za mu sa kanmu? Wace irin fitina muka tsinci kanmu a ciki? Ba za mu bi Allah ba, ba za mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk mutumin da ya kuskura ya kwashe kashi daga gaban Allah, billahi la ilaha illa hu, ya shiga uku. Na yi imani da Allah, sai Allah ya tashi mu dukkan mu mutanen duniyar nan, Allah ya tambaye mu akan abin da muka furta a duniya. Allah sai ya tambaye mu akan kowane irin aiki da muka aikata a duniya. Don haka jama'a, lokaci ne na mu tattara kanmu kuma zuwa fadar Allah. Kuma da wannan nake so in yi amfani da wannan damar in janyo hankalin 'yan social media. Har kulliyomin ina ƙara magana akan su 'yan social media. 'Yan social media nan, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Wannan sako ne zuwa gare ku, sako ne zuwa ga su mazaje masu comedy. Ku ji tsoron Allah, ku daina yin abin dariyar da ya shafi addini. Ba a wasa da addini. Addini Allah ba wasa a cikin shi. Ba maganar ku zo kuna drama da sallah, kuna wasa da sallah. Na rantse muku da Allah, duk mutumin da ya wulaƙanta sallah ya shiga uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargade mu, kuma annabi ya nuna mana girmanta. Ina su jahilin malami? Jahilin malami kake ko? Ka ji tsoron Allah madaukakin sarki. A cikin maganganun ka kar ka yadda ka rinka sa maganar sabo. A cikin maganganun ka kar ka kawo maganar addini. Ku daina ɗaukar ƴan mata kuna yin amfani da su gurin shirye-shiryen ku don ku burge mutane ko don ku sa mutane dariya. Ku sani duk abin da kuke na harkar wasa da dariyar ku, Allah zai tuhume ku kuma Allah zai tambaye ku. Kuma mutane za su ci gaba da kallon ku a daidai lokacin da kuna can a kwance a cikin kaburburan ku, lokacin da kuka yi matashin kai da ƙasa, lokacin da hancin ku ya dunguri ƙasa, lokacin da ba ku da abokin zama a cikin kaburburan ku sai halayen ku. Ku ji tsoron Allah, duk abin da za ku sana'anta, ku sana'anta abu nagari. Kuma don girman Allah jama'a, 'yan social media, don girman Allah, masu hawa social media suna maganganu na batsa, suna koya wa mutane yadda ake jima'i. Idan har Allah zai halicci akuya da ɗan akuya, ɗan akuya da kanshi zai kai kanshi gurin akuya ya sadu da ita biya buƙatar samu ciki ba tare da yana da malami ba. Don Allah, mutum ne a ce zai je ya kusanci iyalinsa bai sani ba har sai wata ta fito ta ki zaman aure tana koya wa mutane da ake zaman aure. Ke biki zauna a gidan mijinki ba, kin zo kina koya wa mutane baɗala, kina koya musu yadda ake zina, dan zina za a ce ba zamantakewa ta aure ba. Babu wani magidanci da ya zo zauna Isra'ila lecture shi tukuna ya haihu da matar shi. Ki ji tsoron Allah, ke mai yin waɗannan bidiyoyi na batsa, da ku da su matan abin mamaki, sannan abin ban haushi. Wata za ka gani da niƙabi da kamai, wai wa'azi take tana koyar da kwanciyar aure, wai tana koyar da yadda ta kaji tana ambatar sunan al'auran namiji kai tsaye, ka tana ambatar sunan al'auran mace kai tsaye. Wallahi tallahi muna gaya muku ku ji tsoron Allah. Waɗannan maganganun da kuke, Allah zai tashe ku a kansu. Waɗannan maganganun da kuke, na rantse muku da Allah, Allah zai sa kuna kwance a cikin kabari wata rana ana playing ɗinsu a duniya, mala'iku suna tambaye ku a cikin kabari. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ku musulmai ne kuma ƴan uwanmu ne. Babu cin mutunci, babu aibaici. Abinda muke shine nasiha ce. Don girman Allah, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta hanyar haka ne Allah madaukakin sarki zai taimake mu, ya ji kanmu, ya ainihin sa mu ga hanya mara take madaidaiciya. Ku yi haƙuri, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi haƙuri, mu rinƙa juna mu addu'a ta fatan alkhairi da shirya. Mu yi haƙuri, mu ɗauki kayan mu mu je mu tare a fadar Allah, musamman ma wannan lokacin da ake mutuwa babu kakkautawa. Saboda haka jama'a, wannan ita ce nasihar mu. Kuma don girman Allah mutane, muna fata za ku ji ta kuma ku yi aiki da ita, da mu da ku kuma Allah madaukakin sarki sami tarayya gurin lada. Allah ka shirya mu kuma Allah ka shirya mana zuriyar mu. Allah, duk abin da yafi ƙarfin mu kafi ƙarfin shi, Allah ka mana maganin sa. Ya Ubangiji, ba mu iya ba kai ka iya, Allah ka iyar da mu. Ya Ubangiji, ba mu sani ba kai ka sani, Allah ka sanar da mu. Duk abin da muka faɗa na kuskure muna roƙonka Allah ka gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai Allah ka tasirantar da shi a cikin zukatan mutane su yi aiki da shi. Abin da muka faɗa na barna Allah ka mantar da mutane kar su ɗauke shi. Duk wanda ya ji mun faɗa abin da ya saba wa ƙa'ida ta musulunci, to jahilcin mu ne yasa muka faɗi haka. Don girman Allah ya ƙoƙari ya sanar da mu, kuma insha Allah ta'ala za mu gyara. Muna kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa.